ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 22 ga watan Jumada Thaniya, hijira ta 1445, kuma 5 ga watan 1, shekara ta 2024 ta miladiya. Yau za mu yi darasi na 94. Kafin mu fara darasinmu, za mu yi addu'a Allah ya saka ma wanda suka jaddada mana masallaci, an yi fenti, an sa sabon kafet. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓa, Allah ya musa a aljanna, Allah ya sa shi a cikin mizanin kyawawan ayyuka. Masha Allah, duk abin da zai kyautata wuraren ibada, Allah yana son sa, saboda Allah ya fifita wuraren ibada, ya ce su ne khairu biqa'il ard, su ne wuraren ƙasa da Allah ya fi so. Shi yasa ake son a kyautata su, yanda idan mutum ya shigo zai ji daɗi, ya samu nutsuwa. Ba masallaci ana cike da kuttu ba, ana tuntube da shi yana kifewa, mutum yana ƙyanƙyami, yana shigo masallaci sai ya tuno da wannan kuttun, sai ya ji Allah Allah yake ya fita. Ko jemage. Shi yasa ne ma aka ce ai idan mutum ya ci abu mai, ya ci tafarnuwa, kai ya zo masallaci, saboda ba a son masallaci a sa maka wani abu wanda za ka ji ba daɗi in ka shigo shi. To ake in ka shigo shi ka ji ni'ima, ka ji nutsuwa. To kuma Allah kyakkyawa ne, yana son kyau. To idan mun kyautata namu tufar, ai wanda ya fi cancanta mu kyautata shi shine masallatai din. Allah ya karɓa, Allah ya saka da alheri. Muna cikin babul ƙarami wal jud, babin wato a karimci, wato a kyautatawa da kuma yin kyauta da kuma ciyarwa a fuskokin alkhairi, saboda dan amintuwa da Allah. Za mu tashi hadisi na 551. An Abi Umamata Sudai ibn Ajlan radiyallahu anhu, daga Abu Umama, shine sunansa Sudai ibn Ajlan al-Bahili, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ibn Adam, ya kai dan Adam, innaka in tabdhul al-fadla khairun lak, kai ka bayar da abin da yake rara daɗi akan abin da yake na buƙatarka, ka samu biyan buƙatarka, ka samu saura, to ka bayar da saura, khairun lak, shi yafi alheri a gare ka. Wa in tumsikhu sharrun lak, in ka riƙe ka ki bayarwa, sharri ne a gare ka. Wala tulamu ala kafaf, ba za a zarge ka ba akan ka tsaye, wato ka tanada abin da zai ishe ka, abin da zai ishe ka ya zamanto baka bayar da shi ba, ka riƙe shi, to ba za a zarge ka akan wannan ba. Wabda biman ta'ul, ka fara da wanda nauyinsa yake, wanda iyalinka su ne wanda nauyinsu yake kanka. Wal yadul ulya, hannu wanda yake maɗaukaki, khairun min al yadi sufla, shi yafi alheri bisa hannu wanda yake makaskanci. Sahabin da ya rawaito wannan hadisin shine Abu Umama al-Bahili, ɗaya daga cikin ƙananan sahabbai, a ɗaya daga cikin samarin sahabbai. An ruwaito cewa lokacin Hajjatul Wada ɗan shekara 30 ne, ɗan shekara 30 ne. Kuma an ruwaito cewa yana daga cikin wanda suka yi mubaya'a a ƙarƙashin bishiyar Hudaybiya. Saboda haka kaga yana daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi wannan bai'ar ba zai shiga wuta ba. Ya zauna a ƙasar Hims, wadda ake ce mata Homs yanzu da Turanci, a cikin Syria take ne, a Syria take, a can ya zauna, a can ya rasu. Ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa masa shahada. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, ya ce Allah ka amintar da su, ka ba su ganima. Sai suka yi yaƙi, suka aminta, ba a kashe su ba, ba su yi shahadar ba, kuma Allah kuma aka ba su ganima. To saboda haka kaga babu laifi, wato mutum in ka roƙi shahadar a baddala maka da abin da ake ganin shine ya fita, shine wato a samu aminci, sannan kuma a samu ganima, tunda wanda Allah ya amintar da shi zai samu tsawon rai, wanda tsawon ran nan zai sa shi ya ƙara yawan ibada.
Wanda Allah ya bashi ganima kuma Allah ya bashi tsarkin zuciyar da zai sarrafa da ita ta hanya alheri, kaga zai samu ƙarin alheri daɗi wajen Allah jalla wa ala. Shi Abu Umama ya kasance yana da karamomi sanannu, bayyanannu. Daga cikin karamominsa, ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tura shi zuwa ƙabilarsu, ƙabilar Bahila, ya kira su zuwa ga addinin Musulunci. Da ya je ya yi musu kira ga addinin Musulunci, ya ce shi manzon jakada ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ƙi sauraron sa, ko abinci suka hana shi. Yana cikin tsananin yunwa, sai bacci, sai aka zo masa da madara a cikin bacci, ya sha ya sha har sai da cikinsa ya ɗago. Sannan sai ya koma wajensu, sai suka yi nadama, suka ce mutum ɗan ƙabilarku wanda kun san shi ya zo muku da saƙo na gaskiya, sannan ko abinci ku hana shi. Sai suka karɓi saƙonsu, sai suka ce to da Allah ga ya zo ya ci. Sai ya ce a'a, shi ba zai ci komai ba, ya yi bacci Allah ya ciyar da shi, Allah ya ciyar da shi, ya shayar da shi. Saboda haka wannan sai ya zama sanadiyar imaninsu, suka yi imani. Yana da daga cikin karamominsa, wataran ya ba da dinare 3 sadaka, dinare 3 sadaka. Da ya dawo ya ɗaga matashinsa, sai ga dinare 300 a ƙarƙashi. Eh?
Duk ɗaya ya zama 100.
Ya zama 100, Allah ya ninka masa har sau 100. To saboda haka ya ruwaito wannan hadisi na da yake kwaɗaitarwa akan kyauta, ya dace tunda mai kyauta ne. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yabna Adam, wannan umarni ne da aka fuskanci 'yan Adam gabaki ɗaya da shi. Domin wannan ka'ida ce ta sunnar Allah ce. Sunnar Allah ce, saboda haka ta da musulmi da ba musulmi ba, wannan nasihar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam iya aiki da ita alheri ne a gare shi. Wato abin da yake rara, abin da yake saura, abin da yake daɗi akan buƙatarka, ka bayar da shi, shi yafi alheri a gare ka. Ka riƙe shi kuma sharri ne. Ka riƙe shi sharri ne, alheri ne a gare ka saboda Allah zai maye maka shi. Sharri ne a gare ka saboda addu'a, mummunan addu'ar mala'iku za ta hau kanka, cewa wanda ya riƙe ya ƙi bayarwa, to Allah ka bashi wato halaka. Sai ya zama to kan cewar baka san ta inda halaka da rashin albarka za ta zo ma dukiyar taka ba. Saboda haka kun ga wannan kwaɗaitarwa ne akan bayarwa. Ko bayarwan nan ba a ce ka ɗauki abin da yake na buƙatar ka ba, abin da yake kake da buƙata gare shi ka bayar. A abin da yake saura, abin da yake rara akan buƙatar ka. Surplus, abin da yake rara akan buƙatar ka. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka la tulamu ala kafaf. Babu zargi akan ka akan abin da yake zai ishe ka. Kuma ya nuna cewar yayin da ka tashi ciyarwa, ka fara da iyalinka. Kar ka zamanto wanda yake zai wadata na nesa, na kusa kuma ba samu wadata ba, domin wannan alama ce ta cewar wato kana yi ne da wata manufa. Inda kana yi ne don Allah, waɗanda suke na kusa da kai, wanda in ka ba su ba ma za a san ka ba su ba, ba ma za a san ka ba su ba. To in kai wannan ya fi kusa da ikhlasi. Amma in kai ma wanda suke na nesa, na kusa ka ƙi musu, to wataƙila don wata manufa ce kake ma na nesa ɗin. To shi yasa in dai a bayarwa ta sufantu da ikhlasi, to ta aiki da wannan, ta zamanto ka fara da wanda suke ɗaukan nauyin su wajibi ne a kanka. Ba ka je kana nuna bajinta ka nema wasu ba, amma na kusa da kai ba ka yi musu ba. Wannan ya nuna kana yi ne don bajinta, ba kana yi ne don sauke haƙƙi ba. Inda kana yi don sauke haƙƙi, sai ka yi ka fara da wanda haƙƙinsu yake wajibi a kanka. To sannan ya nuna muhimmancin bayarwa. Yace hannun da yake sama, wanda shi bayarwa koyaushe yake, ya fi alheri bisa hannun da yake shi sai dai karɓa yake yi. To da haka wannan ya nuna kan cewar muhimmancin ka rinka roƙon Allah ya sanya hannun naka ya zamanto a sama, ta hanyar ya baka. Wani ai larura ce za ta sa ya zamanto yana da yadu sufla din, ko saboda ba shi da yanda zai bayar din.
To sai ka roki Allah, Allah ya baka dan kai ma ka zamanto kana da al-yadul ulya. Rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ya ruwaito. Hadisi na 552. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya yarda da shi, khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qal, ya ce ma su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal Islami shay'an illa ata. Ba a taɓa tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ba akan musulunci, wato ma'ana a cikin musulunci tunda musulunci ya zo, illa ata, face ya bayar da shi. Walaqad ja'ahu rajulun, wani mutum ya zo masa, wani mutum ya zo masa, fa'atahu ghanaman baina jabalain, sai ya bashi a wato tumaki tsakankanin duwatsu guda biyu. Kun san dutse yanda yake, idan dutse a nan, dutse a nan, tsakiya ba shine ake ce mawadi ba, fili totar cike suke da awaki, alghanam, tumaki, ya bashi gaba ɗaya. Faraja ila qaumihi, sai ya koma wajen mutanansa, faqal, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, aslimu, duk ku musulunta. Fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr, domin Muhammadu yana bayar da kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Wa in kana ar-rajulu, mutum la yuslimu, yana musulunta, ma yuridu illa dunya, ba abin da yake so sai duniya, wato kyautar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa dan ya janyo hankalin mutane. Illa yasiran, sai kaɗan, wato ɗan lokaci kaɗan ne, hatta yakuna al-islamu ahabba ilaihi min ad-dunya wa ma alaiha, har musulunci ya zamanto ya fi soyuwa a gare shi fiye da duniya da abin da ke cikinta, ke kanta. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan bayar a kan wato mutane kansu musulunta, ba a taɓa tambayar sa wani abu ba ya hana. Duk abin da za a tambaye shi akan musulunci sai ya bayar. Saboda haka abin da zai sa ya janyo hankalin mutane cikin addini, ko kuma in sun musulunta din abin da zai tabbatar da su a cikin addini. Sun musulunta amma suna fama a yaye musu abin da suke ciki, a basu. To wannan ko da suna yi din ne don duniya, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ga ɗan lokaci kankani ne har sai ya zama to musulunci ya fi soyuwa a gare su. To wannan ba yana nuna kan cewa bane kada kuma abu kwakwaf wanda ya bayyana akan cewar ƙarya yake yi, yana karɓar dukiya ne domin kawai ya tattara ta, ba don ainihin yana da buƙatar ba. To irin wannan babu laifi sai a yi masa wa'azi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi ya bayar, aka sake tambayar sa ya bayar. Sannan sai ya ce, a ba talauci nake ji muku tsoro ba, ina ji muku tsoron duniya ne a yalwata ta a gare ku, ku rinka a gasa a cikinta ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da waɗanda suke gabanin su. A wani hadisin wanda kuma aka yake cewa mutum ya yi tambaya ba ta halatta sai a hali guda uku kawai. Yake cewa in ban da wannan halin, to yayin da mutum yake ta nema don ya yawaita ba don yana da buƙata ba, to kamar wuta ake yankawa ake bashi. Babu laifi wanda yake da irin wannan sai a yi masa wa'azi, amma kar wannan ya zama to sanadiyar da za a toshe hanyar a rinka taimakawa, saboda a cikin taimakon akwai waɗanda suke halinsu sahihi ne, halinsu sahihi ne, ko kuma wanda ya bayyana kan cewar yana wasa da hankalin mutane, to sai a nemi ya kawo tabbas na buƙatar tasa. Wanda zai zo ya ƙaryar school fees, ya ce masa ya kawo Remita, ya kawo Remita a tura ma makarantar, kenan an biya masa buƙatar tasa. Ko kuma ya ce magani, a ce ya kawo katin, in ya so sai a tura shi wani famasi ya je ya karɓa. To amma dai wannan hadisi ya nuna mana halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ba abinda za a tambaye shi sai ya bayar. To wanda yake kuma abinda ake kwadaitar da mu kenan, mu koyi da shi, Sallallahu alaihi wasallam. Kuma dubi yanda wannan sifa ta yi tasiri wajen janyo hankulan mutane. Yace shi wannan ya ce mutanensa duk ku musulunta, domin kyautar da yake bayarwa kyautar wanda baya tsoron talauci ce. Domin shi talauci baya, wato a shi a rowa ba ta haɗuwa da shugabanci. Ba ta haɗuwa da shugabanci. Wanda duk yake marowaci ba zai zamanto shugaban mutane ba. Saboda shugabanci yana buƙatar jarunta. Jarumi kuma shine wanda yake baya jin tsoron bayar da abin da ke hannunsa, saboda aminci da kan cewa Allah zai mai. To wannan shi cancanta yayi shugabanci. To haka sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam take, wanda yake ta janyo mutanen nan. Shi mutum ne ya ce mutanen su gabaki ɗaya ma ya ce duk ku musulunta gabaki ɗayan. Kuma ka duba yanda aka sifanta shi, kyautar wanda baya jin tsoron talauci. To wanda duk ya wadatu da Allah ai ba zai ji tsoron talauci ba, saboda shi Allah ba shi da sifar talauci, wadatacce ne, shine mai wadatarwa. To in ka wadatu da Allah to ba za ka taɓa jin tsoron talauci ba. الحديث الثالث والخمسين بعد الخمسمائة، حديثنا 553. وعن عمر رضي الله عنه، دق سيدنا عمر الله يددشي، قال يتي قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم قسمة. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa raba wato rabo. Fa qultu, sai nace ya Rasulullah, la ghayru haula'i kanu ahqqa bihi minhum. Yace wallahi wani waɗannan waɗanda ba waɗannan da ka bama ba su suka fi cancanta daga gare shi bisa su wanda aka ba aka raba aka ba. Qal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahum khayyaruni an yas'aluni bil fuhsh fa utiyahum aw yubakhiluni walastu bibakhil. Su sun bani zaɓi ne kan su tambaye ni bil fuhsh, wato da mummunan magana, fa utiyahum, in ba su, wato su yi min magana ta naci cewa sai na ba su, sai in ba su din, aw yubakhiluni, ko kuma su mayar da ni marowaci, wato sun matsa min da tambaya ko in ba su ko su ce ni marowaci ne. Walastu bi bakhil, ni ko ba marowaci ba ne. Rawahu Muslim. Wato gwara na ba su din duk da rashin cancantar tasu da Sayyidina Umar yake cewa ai waɗansu su sun fi cancanta, gara na ba su bisa in ƙyale su su rinka ɗaukan kan cewa ashe ma marowaci ne. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa yin abin da za a sifanta shi da rowa ba. Gara ya ba su, shi yasa ya ce innahum hayyaruni, sun bani zaɓi ne, ko dai su mayar da ni in ba su saboda sun yi min naci, sun yi min mayata, ko kuma in hana su su ce ni marowaci ne. To gara in ba su ɗin akan abin da suka nema bisa su mayar da ni su sifanta ni da sifar rowa. To kun ga yanda hatta ma yanzu inda in suka sifanta sallallahu alaihi wasallam da sifar rowa, ai kaga ba sifanta shi da haƙƙi ba. To koda da ƙarya ne a sifanta ka da sifar da bata dace ba, gara kai abin da yake zaka kuɓuta daga a sifanta ka da wannan sifar. Wato wannan isa matuƙa ne wajen kada mutum ya sifantu da sifar rowa, ko da za a sifanta shi da sifar rowar ba da haƙƙi ba. Yayi in dai har yana da zaɓi da zai kuɓuta daga mutane su ɗauke shi yana da wannan sifar, ko duk da ba da haƙƙi ba ne, to ya kuɓuta ɗin daga gare ta. Shine abin da wannan abin da a wannan ya nuna mana. Na'am. Na'am.
Malam Abdullah wata rana ya je ɗaurin aure.
Eh.
Wani sarki na yi gaban sa yana ɗaurin aure.
Eh.
Bai saurare shi.
Eh.
Wata ne zai shiga mota sai ce Annabi baya rowa. Sai karkace su ruwa.
Sai ba shi.
Sai ba shi. So Annabi dai baya rowa.
Na'am.
Na'am, wa an Jubair, hadisi na 554, wa an Jubair ibn Mut'im, daga Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu annahu qala, cewa ya ce bainama huwa yasiru ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam maqfalahu min Hunain, yayin da yake tafiya yake tuhowa tare da annabi sallallahu alaihi wasallam dawowarsa daga yaƙin Hunain, shekara ta 8 bayan hijira kenan, ƙarshen shekarar. Fa'aliqahu al'arab yas'alunahu, sai wato ƙauyawan larabawa bararo sai suka makale masa suna tambayarsa, hatta tsarruhu ila Samura, har sai da suka takura shi ya zuwa ga wata bishiyar magarya. Fa khatafat rida'ahu, wannan bishiyar sai ta kama mayafinsa, ta riƙe mayafinsa, tunda sun zo sai tuhowa suke yi, suna bin sa, suna bin sa. Fa waqafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, faqal, ya ce musu atuni ridai, ku bani mayafina. Falau kana li adadu hadhihi al-idah na'aman, da a ce adadin waɗannan bishiyoyi na ƙaya, akwai bishiyar ƙaya, ita ce bishiyar idha, ita ce bishiya mai ƙaya wadda raƙumi yake ci, to yawanci suna da yawa a cikin sahara. Yace da adadin waɗannan bishiyoyi za su zamanto tumakai ne, a ce nawa ne su, laqasamtuhu bainakum, da zan raba su a tsakankaninku. Thumma la tajiduni bakhilan wala kadhaban wala jabanan, sannan ba za ku same ni marowaci ba, wala maƙaryaci, wala matsoraci mai raki, wato ba ku taɓa samu na da miyagun ɗabi'u ba. Kun ga wannan ya nuna akasin waɗannan su ake so, akasin waɗannan sifofi. Maimakon ka zamanto marowaci, ka zamanto mai kyauta. Maimakon ka zamanto maƙaryaci, ka zamanto mai gaskiya. Maimakon ka zamanto mai raki matsoraci, ka zamanto jarumi wanda baya jin tsoro, baya jin tsoron talauci. To wannan ya nuna wannan hadisi rawahul Bukhari, Bukhari ya ruwaito shi. Shi ma wannan kun ga ya nuna irin halin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kyautarsa da haƙurinsa wajen ɗaukan wato naci da matsi na mutane. Sun matsa masa har ta kai ga cewar wato kowa yana zuwa ya ce a bashi, a bashi, saboda wato lokacin yaƙin Hunain an samu ganima mai yawan gaske. An samu ganima mai yawan gaske. Akwai wanda aka bashi a raƙuma 100 adadin diya, Safwan ibn Umayya, raƙuma 100. Waɗansu kuma aka ba su tumakai masu yawan gaske. To saboda haka ganin ya ana rabawa, ana rabawa, saboda haka su ma waɗannan suka zo, su ma a ba su, su ma a ba su. To wannan matsin da aka yi masa har ya kai ga cewar wato a mayafinsa bishiya ta riƙe, ya ce to ku bani mayafina. Sannan ya gaya musu abin da a waɗansu dole yayin da matsin ya yi matsi, wa'azi shine magani. Kar mutum wato ka kar mutum fushi ya ɗebe ka, ka soma faɗan maganganu, ko ka soma zagi, ko ka soma tsinuwar albarka. Baka bayar ba kuma ka haɗa mutum rashin bashi, ka hana shi, sannan kuma ka zage shi ko ka tsine masa albarka. Ka gaya masa 'yar magana wadda yake a wadda take in ma bata kwantar masa da hankali ba, za ta sa shi tunani, kamar wanda ya gaya musu sallallahu alaihi wasallam. الحديث الخامس والخمسين بعد الخمسمائة، حديث نتري بير دحمسين دبير. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، دقى أبو هريرة الله يددشي، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، شو من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي: ما نقصت صدقة من مال، صدقة بتتبع توي دوكيا با، وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا، كما الله بيبا بيقارا مباوى da yin afuwa ba face buwaya, face izza. Wama tawada ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, kuma ba wanda ya kaskantar da kansa saboda Allah face Allah ya ɗaukaka shi. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wayannan abubuwa guda uku ka'idodi ne na rayuwa, sunna ce ta Allah, ka'ida ce ta rayuwa, ka riƙe su. A hadisin Abu Kabshat al-Anmari da ya zo da kwatankwacin wannan, Sai da ya ce abubuwa guda huɗu zan gaya muku kuma zan rantsi da Allah a kansu, ku haddace su, ku kiyaye su. Ya faɗi wa'annan abubuwan guda uku, na hudun ya ƙara shi ne ba wanda ya taɓa buɗe ƙofar roƙo face Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. To kun ga nan guda ukun ya faɗa, sadaka bata taɓa tawaye dukiya ba. Ba a taɓa samun wani mutum an ce ya tsiyace ba, aka ce me ya tsiyatar da shi? Yawan sadaka malam. Sadaka ita ce ta mai da shi matsiyaci, ba shi da kokobo, duk ya yi ta sadaka, ba ka taɓa samun wannan ba. Eh, sai dai rowa. Rowa ita za ta ce wato ita ce za ta mayar da mutum a wato ta tawaye dukiyarsa, amma sadaka ba ta taɓa tawaye dukiya ba. Wannan ka'ida ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ma naqasat malun min sadaqa, dukiya bata tawaya ba, ma naqasat sadaqatun min mal, sadaka bata taɓa tawaye dukiya ba, sai dai ta ƙara, sai dai ta ƙara. Amma bayarwa dan bajinta ko dan nuna kan dan nuna isa ko dan almubazzaranci, ko da a zahiri kai da sunan sadaka ne amma Allah ya san ba da haka ba ne, to wannan za ta iya kawo talauci, saboda wannan ba sadaka bace da Allah yake mayewa. Ai da yawa an ga irinsu wanda za ka ga sun yi tashan kuɗi, su rinka taɓargaza da kashe kuɗi ɗin, a kashe su ta hanyar sharholiya da nuna bajinta da nuna a cewa mutum shi wato mai kyauta ne, kyautar ma hatta mashaya ma sai a yi musu. Amma in dai da sunan sadaka ne to ba ta tawaye dukiya. Sannan Allah bai taɓa ƙara ma mutum da ya yi afuwa ba face izza. Ai maka ka kau da kai, ai maka kai afuwa, ai maka kai afuwa, to wannan izza za ta saka. Amma waɗansu su ce kai wallahi ya kamata kai a san cewa kai ba kan wallasa ba ce, in aka taɓa aka taɓa sai a san cewa kai ba kan wallasa ba ce. To amma a ce kai wai kai afuwa, ka bari a taka ka, a taka ka har yaushe, a san cewa kai ba a isa ba. To ka bari a taka ka din, ai maka ka kau da kai kai afuwa, wannan izza za ta saka ka. Sai ka ga ana shayinka, kai ba ƙarfi ba, kai ba matsayi ba, kai ba sultani ba, kai ba dukiya ba, kai ba wani abu ba, amma sai ga kawai ana shayinka. Allah ya baka buwaya. To ita abu ne Allah yake sa shi a cikin zukatan mutane, baka da iko akan zukatan mutane. Abinda zai sa maka izza a cikin zukatan mutane Allah ne, to kuma hanyarsa shine ka rinka afuwa. Ai maka ka kau da kai, ai maka kai afuwa. Wal afina anin nas, masu yi ma mutane afuwa. Khudhil afwa wa'mur bil urf, kai riko da afuwa, kai riko da afuwa, haka Allah ya ce. To sannan na uku, ba wanda ya tawalu ya kaskanta kansa saboda Allah face Allah ya ɗaukaka shi. Yana nema, ana nema a nunnuna kai, shi ko yana ɓoye kansa, yana kaskantar da kai, shi ba kowa ba ne, sai ga Allah ya ɗaukaka shi. Ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci, Ibnu Daqiq al-Eid, ya ce bai taɓa zuwa majalisi ba da yake so a san shi shine face Allah ya kaskanta shi. Duk majalisin da ya zo kuma yana ɓoye kansa, baya so a san ko shi shine, sai Allah ya ɗaukaka shi. Amma mu ka nan idan ana taro aka je ba a faɗi kan cewa wani ma ya zo ba, ba a bashi recognition ba, sai ce a mutanen ma dan ma ka gayyace su ma taro ma ban san ma ka zo ba, ba zan sake zuwa taron su ba, kawai saboda ba a ce wane ya zo ba. Shi yasa wai har mai magana ma in ya tashi yin magana sai ya faɗa, ya ce da wane da wane da wane da wane. Saboda haka sai ka ga wajen minti 3 ya tafi a wajen lissafa waɗanda suka zo a cikin taron, kuma sannan ka ga ya zo ya maganar sai ka rasa abin da ya faɗa. Ya ɓata mutane lokaci da magana, amma kuma duk akan me? Akan wato mutane da faɗin rai na mutane, cewa wai shi dai a san cewa shi wani ne. To shi ita ɗaukaka daga Allah take, ɗaukaka daga Allah take. Saboda haka idan ka je waje ba a nuna an san ka ba, kar ya dame ka, ka ƙasƙantar da kanka ga Allah, Ka nuna kan cewa kai ba, dan me za a ce sai an san ka? Dan me za a ce sai an baka recognition? Har a zuciyarka ka gaya ma zuciyarka haka, to Allah sai ya baka ɗaukaka. Kuma ba wai ka yi ba dan Allah ya baka ɗaukaka ɗin, ka yi dan Allah kawai, dan Allah yana son wannan. Shi dan cewa aka yi man tawaba lillah ma tawaba ahadun lillahi, ba ɗaya da ya kaskantar da kansa dan Allah ba sai Allah ya ɗaukaka shi. To yi dan Allah ɗin shine zuciyarka ka fuskantar da ita Allah, ka nuna kan cewa kai kayi ne dan kai ba kowa ba ne, domin kai ɗin ba kowa ba ne, kai ba kowa ba ne. Girma da ɗaukaka na Allah ne. Ka ji kan cewa kai ba kowa ba ne har a zuciyarka. Kuma abin da zai daɗa taimaka maka ɗin, ka rinka ganin girman Allah. Girma sai Allah, girma sai Allah. Kana gaya ma zuciyarka wannan, Allah ne mai girma, girma sai Allah, babu kamar Allah. Akwai wani almajiri da daɗewa tun ina saurayi, wata na je Kaduna na gan shi, maganganar abin da yake yi ya yi tasiri a raina. Ba abin da yake faɗa sai cewa yake babu kamar Allah, babu kamar Allah, mai girma Allah, Allah girman Allah, babu kamar Allah, girma sai Allah. Haka zaka ji abin da kawai yake faɗa kenan, babu kamar Allah, girma, girman Allah, malam girman Allah, haka yake ta faɗa kawai. Maganar tasa ta yi tasiri a raina. Babban wa'azi ne. Kwanar da ina round about ɗin Leventis na Kaduna, in za a tafi Kaduna, in za a tafi kasuwa ta Kaduna, a nan gefe na gan shi cikin rana, abin da kawai yake faɗa kenan. Na'am? Eh, kamar kabbara yake, zikiri yake yi, zikiri yake yi. Amma ga Bahaushe da ya ji, in ya ji wannan abin, zai tasirantu da darasin, zai ji tauhidin sosai. To abin da zai sa ka kai tawalu gan Allah kenan, ka ce ka rinka gaya ma zuciyarka cewar girma sai Allah, babu kamar Allah, babu mai girma Allah. الحديث السادس والخمسون، الحديث السادس والخمسون بعد الخمسمائة، حديث ندري بيرد 56. وعن أبي كبشة عمرو بن سعيد الأنماري. To shine hadisin da ɗazu na ishara gare shi. Hadisin daga Abu Kabsha Amr bin Sa'id al-Anmari. Ba mu taɓa yin tarjamarsa ba ko? To mushkilan Siyar A'lamin Nubala yanzu. Abu Kabsha Amr ibn Sa'ad al-Anmari radiyallahu anhu. روى له عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أحاديث ذكر منها المزي في الأطراف 40 وليس منها شيء في الصحيح. Dan bai kawo tarjamarsa ba. Bari mu ga a cikin Siyar A'lamin Nubala. Au, gama al-Isaba fi tamyiz na kama ina. Abu Kabshat al-Anmari al-Mudhhiji, an yi saɓani akan sunansa. Waɗansu ce Sa'id Ibn Umar, waɗansu su ce Amr ibn Sa'id. Sahabi ne da ya sauka ƙasar Sham.
An ruwaito cewa lamma kana fi ghazwati Tabuk, a wajen yaƙin Tabuka, tasara alqawmu ila al-hijr, mutane suke gaggawa zuwa shiga ƙasar Samudawa. Fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mumsikun ba'irahu wa huwa yaqul, yana riƙe da wato raƙuminsa, yana cewa alama tadkhuluna ala qaumin ghadiba Allahu alaihim, saboda me kuke gaggawar shiga wajen mutane da Allah ya fushi da su? Saboda haka wannan shahidi ne akan cewar ya je yaƙin Tabuka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To iyakar abin da ya zo na tarjamar sa kenan, iyakar abin da ya zo na tarjamar sa kenan a cikin al-Isaba fi tamyiz sahaba. Annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa thalathatun uqsimu alaihin, abubuwa guda uku ina rantsuwa a kansu, wa uhaddithukum hadithan, kuma zan zanta muku, zan gaya muku wani hadisi, fa hafazuhu, ku haddace shi. Ma naqasa malu abdin min sadaqa, dukiyar bawa bata taba tawaya ba saboda sadaka. Wala zulima abdun mazlamatan sabara alaiha illa zadahu Allahu izza, kuma ba a taba cutar bawa da wani cuta ba sai yayi haƙuri akan cutar da aka yi masa, face Allah ya ƙara masa buwaya. Wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba faqr, kuma babu wani bawa da ya buɗe ma kansa ƙofar roƙo face Allah ya buɗe masa ƙofar talauci, aw kilmatan nahwaha, ko kalma kamarta. Wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu, kuma zan sake gaya muku wani hadisin, ku kiyaye shi. Qal, ya ce innamad dunya li arba'ati nafar, duniya ta mutum huɗu ce. Abdun razaqahu Allahu malan wa ilma, bawa da Allah ya azurta shi da dukiya da ilimi, wa huwa yattaqi fihi rabbahu, dan haka yana jin tsoron ubangijinsa a cikin wannan dukiyar. Wa yasilu fihi rahima, yana sada zumuntarsa da wannan dukiyar. Wa ya'lamu lillahi fihi haqqa, kuma yana sanin cewa Allah yana da haƙƙi a cikin wannan dukiyar. Fa hadha bi afdalil manazil, to wannan shine a matsayi wanda yake mafi fici, mafi komai, mafi ɗaukaka, mafi falala. Wa abdun razaqahu Allahu ilma wa lam yarzuqhu mala, da bawa da Allah ya azurta shi da ilimi amma bai azurta shi da dukiya ba. Fa huwa sadiqun niyya, dan haka mai gaskiyar niyya ne. Yaqulu, yana cewa law anna li malan, da ina da dukiya, la amiltu bi amali fulan, da na yi aiki da irin aikin wani. Fa huwa bi niyyatihi, dan haka yana nan akan niyyarsa, wato da niyyarsa zai samu wannan matsayi. Fa ajruhuma sawa, ladan su daidai ne. Wa abdun razaqahu Allahu mala, bawa akwai kuma bawa na uku kenan da Allah ya azurta shi da dukiya, walam yarzuqhu ilma, amma bai azurta shi da ilimi ba. Wa huwa yahbatu fi malihi bighairi ilm, dan haka yana kutsawa a cikin dukiyar nan tasa ba tare da ilimi ba. La yattaqi fihi rabbah, baya jin tsoron ubangijinsa a cikin dukiyar. Wala yasilu fihi rahima, baya sada zumuncinsa da wannan dukiyar. Wala ya'lamu lillahi fihi haqqa, baya sanin haƙƙi ga Allah a cikin wannan dukiyar. Fa hadha bi akhbathil manazil, wannan shine a mafi dauda, mafi munin matsayi. Wa abdun lam yarzuqhu Allahu malan wala ilma, da bawa da Allah bai azurta shi da dukiya ba, bai azurta shi da ilimi ba. Wa huwa yaqul, yana cewa law anna li malan, da a ce ina da akwai dukiya a gare ni, la amiltu fihi bi amali fulan, da na aikata a cikin dukiyata da aikin wani. Fa huwa bi niyyatihi, dan haka da niyyarsa yana nan akan niyyarsa. Fa wizruhuma sawa, laifinsu daidai ne. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa qala hadithun hasanun sahih, wannan hadisi hasanun sahih. Mun taba sharhin wannan hadisin, a cikin sharhi muka ambace shi. Sai dai kawai ka'a tambihi akan wannan shine cewar shi arziki wanda Allah ya rubuta ma zai samu arziki ba yadda zai, ko ya so ko ya ki sai ya samu. To kuma rabo ne na Allah, kuma kamar yadda Allah yake raba arziki haka yake raba ilimi, haka yake raba ayyuka.
Saboda haka abin da Allah ya baka a cikin wannan halin, abin da duk Allah ya sa ka, kai dai ka kyautata niyya. In Allah ya baka, in Allah bai baka dukiya ba, to ka kyautata niyyar cewar inda Allah zai baka alheri zaka yi. Allah ya san alheri a cikin zuciyarka. In ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. In Allah ya san alheri a zukatanku, zai baku alheri fiye da abin da aka karɓa daga gare ku. Zaka ka sanar da Allah alheri, amma ba ka ga mai barna yana barna, mai sharri yana sharri ba, ka rinka sha'awar sharrinsa. Sai wannan niyyar taka da cewa kai ma da kana da hali da kayi irin sharri irin nasa, sai kai ku matsayi ɗaya. Baka yi ba, kai baka ji daɗin dukiyar ba, shi ya ji daɗin ta, kai baka ji daɗin ba, amma kuma ka ɗauki laifi irin nasa da mummunan niyyarka. Wannan ya nuna muhimmancin tsarkake niyya da kuma kan cewar da niyyarka, ko da baka yi aikin masu kyauta ba, masu karimci, da niyyarka sai Allah ya kai ka matsayinsu. الحديث 57 بعد الخمسمائة، حديثنا 557. وعن عائشة رضي الله عنها، دقى عائشة الله يدد إتا، أنهم ذبحوا شاة، cewa sun yanka wata akuya. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma baqiya minha, me ya saura na wannan akuyar? Qalat ma baqiya minha illa katifuha, ba abin da ya saura sai karfatatta, wato kafada karfata. Qal baqiya kulluha ghayra katifiha, ce duk tayi saura, sauran karfata. To abin da ya saura ba shine ya saura, abin da ainihin yayi saura shine abin da aka bayar. Amma abin da aka rage wanda yake nan, to wannan bai wannan ya tafi, dan na wasu ne, ya tafi. Saboda haka kaga wannan ya nuna muhimmancin bayarwa. Abinda ka bayar shine aka ajiye maka, amma abinda ka riƙe to wannan shine wanda yake bai tafi ba, shine wanda ya tafi. Abinda ka riƙe shine wanda ya tafi, abinda ka bayar shine wanda yake yana nan an ajiye maka, shine naka. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya ruwaito shi, wa qala hadithun sahih, ya ce hadisi ne ingantacce. Ma'anahu wa ma'anahu, Imam an-Nawawi ya ce ma'anar wannan hadisi, tasaddaqu biha illa katifaha, sun yi sadaka da akuyar baki ɗaya sai karfatarta. Faqal, sai ya ce baqiyat lana fil akhirah illa katifaha, abin da ya mana saura a lahira dukkanin ta yayi mana saura a lahira sai karfatar, ita ce kawai bata saura gare mu ba tunda mun riƙe ta. Kun ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake irshadin iyalinsa, yake sa su a hanya akan abin da zai sanya su zamanto masu kyauta ba masu riƙewa ba. الحديث 58 بعد الخمسمائة، حديثنا 558. وعن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما، دقى أسماء إر أبو بكر الصديق الله يددس، قالت تجي قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زان الله صلى الله عليه وسلم يا من لا توكي، kada ki kulle bakin wato jakarki ta kudinki, fayuki Allahu alayki, sai Allah shi ma ya kulle inda taskarsa da yake baki. Wa fi riwaya, a wata riwayar ta zo, anfiqi, ki ciyar, wato ki bayar, wa awinfihi, ko kuma wato ki dai yada, nafh shine wato ki ta hurawa, ki ta bayarwa, awindihi, ko kuma ki rinka yayyafawa kina ba su, duk dai ma'anar bayarwa. Wala tuhsi, kada ki kiyaye, ki ce kin tsare, fa yuhsi Allahu alayki, sai Allah shi ma sai ya tsare miki, ya riƙe miki. Wala tu'i, kada ki kulle, fa yu'i Allahu alayki, sai Allah shi ma ya kulle miki. Wato kada ki kulle ki hana, sai Allah ke ma ya hana ki. Muttafaqun alayhi, wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wanfahi bil ha'il muhmala wa huwa bi ma'ana anfiqi, kadhalika indhihi, duk ma'anar su dai ki ciyar ki bayar. Wato kada ki rinka kidayawa, kina kiyayewa, kina cewa sauran nawa, sauran nawa, sai Allah ya miki haka. Kada ki kulle bakin ki ki bayarwa, ki ce kai jiya na bayar fa, yau ma na bayar, gobe dai gaskiya da saki, to sai Allah ke ma sai ya daure miki. Kun ga wannan Ya isa zaburarwa akan mutum ka bayar, kada ka rinka lissafi. Sai dai kuma wannan ba wai cewa aka yi dan an ce kada ka rinka lissafi kuma ka ce ka bayar gaba ɗaya ba. An ce la tulamu ala kafa, bayan ka samu buƙata. Duk wannan ana magana akan surplus ne, akan falala, daɗi, ƙari. الحديث التاسع والخمسين بعد الخمسمائة، حديث ندري بيرد 59. وعن أبي هريرة رضي الله عنهما، دق أبو هريرة الله يددسو، رضي الله عنه الله يددشي، أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، يا جمن زن الله صلى الله عليه وسلم ينشأ: مثل البخيل والمنفق، misalin marowaci da mai bayarwa, mai yin kyauta, kamathali rajulain, kaman mutane ne guda biyu, alaihima jubbatani min hadid, suna da wato riga ta silke ta ƙarfe, min sudihima ila taraqihima, tun daga ƙirjinsu har ya zuwa baƙogaronsu. Fa ammal munfiq, mai ciyarwa, mai bayarwa, fala yunfiq illa sabaghat, ba zai taɓa bayarwa ba face wannan silken ya yalwatu a gare shi, au wafarat, face ta yalwata ta ishe shi, ala jildihi, har wato akan fatarsa, hatta tuhfi bananahu, har wannan silken ya rufe wato ‘yan yatsunsa, wa ta'afuwa atharahu, ta zamanto ta yalwata ta yi ƙasa har tana rufe wato inda yake takawa, ba a san cewa ko ya bi wannan hanya ba. Wa ammal bakhil, shi kuma marowaci, fala yuridu an yunfiqa shay'a illa laziqat, ba zai taɓa nufin ya niyyar ya ce zai bayar da wani abu ba sai wannan silken wato ya takura a gare shi. Kulla halqatin makanaha, kowace ƙawanya ta tsaya a makaninta, ba za ta buɗaɗa a gare shi ba. Wa huwa yuwassi'uha, yana ƙoƙarin ya yalwata ta, fala tuwassi', ba za ta, fala tattasi, ba za ta yalwatu ba, wato haka za ta takura. Wato marowaci a cikin takura yake, mai bayarwa ko a cikin yalwa yake, a cikin yalwa yake. Saboda ita rowa cuta ce a cikin zuci da take sanya kunci da rashin aminci da takura. To kamar yadda wannan misali yake, haka zai rinka takura a gare shi, kamar wanda ya sanya riga ne, rigar kuma ta wato silke na ƙarfe, yayin da zai zamanto ya takura a gare shi, ya rayuwarsa za ta kasance? Amma wanda kwa silken nasa ya zamanto ya yalwata, ya rufe shi, ya wadata shi, har yana rufe ma duk inda yake tafiya, yanda zai zamanto makiya ma ba za su san ya bi wajen ba, ya sami yalwa. To abin da bayarwa kyauta abin da take kawowa kenan. Muttafaqun alaihi. Wal jubbatu ad-dir, abin da ake nufi da aljubba ad-dir, wato shine silke, taguwa. Wa ma'anahu, ma'anarsa shine annal munfiqa kullama anfaqa sabaghat, mai kyauta koyaushe ya bayar da kyauta, to silkensa a taguwarsa ta silke sai ta yalwata. Wa talat, kuma ta tsawaita, hatta ta jurru wara'ahu, hatta rinka bi wato ta bayansa. Wa tuhfi rijlaihi, ta rufe kafafunsa, wa athara mashihi, da inda yake tattakawa, wa khutuwatihi, da kuma takun nasa. Alhadithu 60 ba'da al-500, hadisi na 60 a bayan 500, 560. Wa anhu, daga Abu Hurairah dai, qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbin tayyib, wanda yayi sadaka da kwatankwacin dabino guda ɗaya, min kasbin tayyib, daga wato dukiya wanda ya neme ta ta hanya ta halal, wato ta tsururi wanda ya samu ta hanyar halal. Wala yaqbalu Allahu illa at-tayyib, Allah ku baya karɓan komai sai wanda yake mai tsarki na halal. Fa inna Allah yaqbaluha bi yaminihi, to Allah yana karɓan wannan sadakar da hannun damansa. Thumma yurabbiha li sahibiha, sannan ya sanya ta tadaddu ga ma'abucinta, wato ya kiwace ta dan ta daɗu ta ƙaru ga ma'abucinta. Kama yurabbi ahadukum fuluwahu, kamar yanda ɗayanku wato yake renon a ɗan maraƙin raƙuminsa.
Wanda aka haifa masa ya ta ya rene shi hatta takuna mithlal jabal, har sai wannan sadakar tasa ta zamanto kwatankwacin dutse daga dabino guda ɗaya. Amma Allah haka zai reni sadakar, yana maimaita ta, yana renonta har ta zamanto kamar dutse. Yalwar, wato Allah ya yalwata masa, ya ninka masa ladan, kuma ya yawaita alherin. Dabino guda ɗaya, la'alla sanadiyar wannan dabinon, wannan wanda ya ci ya ƙi yin bacci, a wannan wanda ya ci ya samu ƙarfin da zai tashi ya yi ibada. In yayi ibada, da wannan ibadar tasa, watakila ma ɗalibi ne na ilimi, ya je ya tafi, ya je ya nemi ilimi, da wannan ilimin da ya samu ya zo ya sanar da waɗansu su amfana, waɗanda suka amfana su sanar da waɗansu, wanda suka sanar da su su ma su sanar da waɗansu, daga dabino guda ɗaya. To Allah ba shine gwani ba? Kuma duk ya san abin da ya tafi a cikin wannan dabinan har yayi wannan tasirin. To haka a sadaka take, daga an ta halal ce, daga halal. Wanda ya nuna kan cewar in mutum kuma zai yi sadakar ya karda don cewar abin da ya samu na halal ne, domin ita ce wadda Allah Maɗaukakin sarki yake rena, domin baya karɓan sadaka wadda take ba sai ta halal. Amma wannan ba yana nuna kan cewa ba in dukiyar haramun ta taru a gare ka, in ka bayar da ita ba za ka samu alheri ba. Za ka samu alheri saboda ka ji tsoron Allah, ka kuɓuta daga dukiyar haram. Shi kansa wannan aikin tsoron Allah ne, Allah zai baka lada. Duk da yake ba sadaka ba ce, ba za ka ce ka yi fitar da shi da niyyar sadaka ba. A ka fitar da shi da niyyar kuɓuta daga dukiyar haram, da niyyar tsoron Allah. To wannan aiki ne da tsoron Allah, Allah zai baka lada. الحديث 61 بعد الخمسمائة، حديثي نا 561 kuma shine na ƙarshe a wannan babin. Wa anhu, daga dai Abu Huraira, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce, bainama rajulun yamshi bi falatin min al-ard, yayin da wani mutum yana tafiya a fili na ƙasa, fili da babu komai babu kowa, fasami'a sautan fi sahaba, sai ya ji sauti a cikin girgije, a cikin hadiri. Shi kaɗai yana tafiya, sai ya ji a cikin hadiri da ke sama da shi, sai ya ji magana, ya ji sauti: iski hadiqata fulan, je ka ka shayar da lambun wane. Fatanaha zalika sahab, sai wannan girgijan sai ya kwana, ya ɗauki wata nahiya, ya ɗauki wata jiha. Fa afraga ma'ahu fi harra, sai ya kwararar da wannan ruwan nasa akan wata harra, akan wata unguwa a wadda take, na'am, gona. Harra, a harra unguwa ce wadda take mai baƙaƙen duwatsu, mai baƙaƙen duwatsu ita ce harra. Ai Madina tana da harrar sharqiyya da harrar garbiya. Fa idza sharjatun min tilka shiraj, sai ga wato magudanar ruwa daga cikin magudanan ruwa, qad istaw'abat dhalika alma, sun cika da wannan ruwan, kullahu, dukkaninsa ya cika wannan hanyar magudanar ruwan. Fatatabba alma, sai ya bi wannan ruwan ya ga ina zai kai shi. Fa idza rajulun qa'imun fi hadiqatihi, sai ya tike da shi ya zuwa ga wani mutum yana tsaye a cikin lambunsa. Yuhawwilu al-ma'a bimisahatihi, yana juya ruwan da kominsa, yana kwasa yana zubawa. Faqala lah, sai ya ce masa, ya Abdullah, ya ce ya kai bawan Allah, masmuk, yaya sunanka? Qala fulan, sai ya ce wane. Lil ismi alladhi sami'a fi sahaba, sunan da ya ji a cikin wannan girgijan. Faqala lah, sai ya ce masa, ya Abdullah, lima tas'aluni an ismi, me yasa kake tambaya ta sunana? Qal inni sami'tu sautan fi sahab, na ji wani sauti a cikin girgije, alladhi hadha ma'uhu, wanda wannan ruwan wannan girgijin ne. Yaqul, sautin yana cewa, isqi hadiqata fulan, ka shayar da lambun wane, lismika, ga sunanka. Fama tasna'u fiha, to me kake aikatawa a cikin wannan wato lambu naka? Faqal amma id qulta hadha, amma tunda ka faɗi wannan, Fa inni anzuru ila ma yakhruju minha, ni ina duba abin da yake fitowa daga cikin wannan gona ne, wannan lambu. Fa atasaddaqu bi thuluthihi, sai ne sadaka da kashi ɗaya cikin ukunsa, sulusinsa. Wa akulu ana wa iyali thuluthan, ni da iyalina mu ci sulusi. Wa aruddu fiha thuluthahu, ɗaya sulusun kuma sai in dawo da shi cikin wannan hadiqa. Eh, na'am, ya zama iri. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito shi. Alharra alhardul multabasa bi hijaratin sauda, ita ce ƙasa wadda take cakuduwa da baƙaƙen duwatsu. Wannan baƙaƙen duwatsun da suke daga aman ƙasa ne, volcano, lava. Wa shirja, ita kuma shirja ita ce masilul ma, magudanar ruwa. To kun ga financial planning, financial planning wanda yake kawo albarka, yadda zaka tsara tattalin dukiyar, tattalin arziki, kai tattali, amma irin wanda yake ba na capitalist ba, ba na yan jari hujja ba. Tsarin tattalin kuɗi wanda zai kawo maka ka ji irin wannan albarka, wanda Allah zai rinka, mala'iku za su ce a tafi aje a kai ma wannan, a kai ma wannan, a kai ma wannan. Wannan kaga yana daga cikin karama ta auliya, kuma ya nuna muhimmancin wato a mutum ya bisa ya yi tsari na dukiyar da Allah ya bashi. Kaga ya ce yana kasa ta uku, kashi ɗaya sadaka. Na'am, shi wanda yake yi, shi wanda aka yi ma, shi wannan ai jakada ne, shi ma ya ji karamar. Eh, a ai wannan wanda ya jin, ai kaga shi ma yana da karama, duk karamar tasu ce. Tunda shi ma yanzu wannan wanda ya samu wannan darasin, wanda ya samu wannan darasin yayi wasa da wannan? Ina zai wasa da wannan? Ina? Wanda duk ya ji wannan darasin, ai ba zai wasa da wannan ba. A mafarki ma da zai ga wannan, wataƙila ai in yayi mafarki ya gani a cikin mafarki, da zai yi a cikin mafarki, ai ba zai taɓa wasa da wannan ba. Ballantana ya ji shi a farke, in a farke ya ji shi. Kuma wannan ya nuna kan cewar wato ya halatta a ji sautin mala'iku, a ji maganar mala'iku, ba ga annabawa ba, ba ga annabawa ba, ya halatta a ji wannan. Amma kuma yin ƙarya akan wannan yana daga cikin mafi girman ƙarya. Don akwai waɗanda suke yin wannan su ce suke masu da'awa don saboda su yaudari mabiya, don su yaudari mabiya. Amma wannan ya halatta a ji, kamar Imran bin al-Husayn yana jin sallamar mala'iku, su ne masa sallama, kuma sahabi ne ba annabi ba. To kamar ma wannan bawan Allah shi ma kun ga ba a ce annabi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin sa, bainama rajulun, yayin da wani mutum yana tafiya, ba a faɗi ma sunansa ba. Allah kenan, Allah mai bayi tili, mai abubuwansa, ba san iya falalar da Allah ya yi ba. Amin. Eh.
Ya nuna kamar mu yanzu zai zama mutum sai ka tsaya ko masa magana. Domin kawai duka ta ko kai ko ya Abdullah ko mutum wa da mutuntawa. Ko mutum ya mutum wani kira da bambara.
Eh, a to ai wannan ai yana tare da shi ne. Yana tare da shi, ba ya kira ba ni da'i yayi masa ba. Zuwa ya ce masa ya Abdullah, ya kai bawan Allah. Eh, bin ruwan yayi har ya je gonan ya gan shi. Saboda haka ba wai daga nesa ya kira shi ba ne.
Kamar za a iya haɗa shi da kamar daga nesa yana so kira mutum.
A wannan dai bai zo ba a cikin hadisin. Wannan kuma sai a ɗauke shi daga wani hadisin daban. Amma dai a wannan hadisin wannan bai zo ba. To a shahid a nan wajen kun ga ya nuna muhimmancin ciyarwa, muhimmancin sadaka, cewa daga abin da mutum kake samu kai kasafi. Kuma ya nuna muhimmancin yin kasafi, shine financial planning ai. Kamar yadda Annabi Yusuf yayi. Fama hasattum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Wato babu laifi ko albashi ne ka samu kai kasafi. Ka ce ga na sadaka, ga na ci da iyali, Ga na kuma tattali na savings, amma yanzu ba a saving, dan albashi yaushe zai saving? Eh? Amma ko ba a yi saving ba, ka ware na sadaka. Ka ware na sadaka. Ko ba a samu na savings ba, ka ware na sadaka. Ko bai kai sulusi ba, ko 10%. Abin da ya samu. Abin da ya samu, kamar yadda aka ce da la tulamu ala kafa. Ba za a zarge ka ba akan abin da yake zai ishe ka kai da iyalinka. In ka ce to ba za ka yi sadaka ba sai ka fitar da abin da zai ishe ka. In ka ce za ka fitar da abin da zai ishe ka din, ba abin da zai saura na sadakar. Sai dai dan neman albarkar sadakar ko yaya ne ka haƙura da wani abu naka don ka bayar saboda wani abu ya zo. To kun ga yanzu wannan saboda abin da yake bayarwa na sadakar, albarkar wannan hadiri aka tura ya shayar da gonarsa. Hadiri aka tura ya shayar da gonarsa.
Wani wajen ma hadirin zashi aka ce.
Eh, aka ce tanaha. Haka aka ce ko? Iski hadiqata fulanin fatanaha. Kuma ai akhadha nahiya sai kwana. Karkata ka tafi, eh. Shine ai nahiya din fatanaha, sha kwana. Haka aka ce masa, aka ce ya sha kwana malam. Umarni, eh. To ai dama hadiri ai mala'ika ne yake tafiya da shi. Ai mala'ika ne yake tafiya da su. Wanda dai suke, wanda ba sa ganin mala'iku kuma su imani da mala'iku ba, su ne kawai suke maganar kan cewa iska ce take buga shi, ta buga shi can, ta buga shi can. Ita kuwa iskan nan me yake kawo ta? Wa yake da iko a kanta? Duk ba a sani ba. Ba sani ba, sai dai su ce a nature ce haka ta tsara. Na? Eh. Sai ka neme shi ka rasa. An sa shi ya sha kwana. Shine.
Kuma karamar magarsa.
Eh.
An yi wa waɗansu ba waɗanda ba su ba gonarsu ba sun sha kuma an kai wa gonarsu.
Eh, to shi dai wannan dai tasa dai aka kai. Da aka kai tsaye tunda ai gonar ruwan a harra ya ta faɗo.
Ruwa.
Eh. Kaga wato inda zaka kula yadda karamar take. Wato an kawo masa ruwan yayin da yake so da shi. Ba a sa ruwan kawai ya kwarara a gonarsa ba. Saboda ya kwarara a gonarsa watakila ba haka tsarinsa yake ba. Sai aka kawo masa ruwan yanda zai zo shi kuma ya ɗauka ya yanda yake so da shi.
Shi kuma wannan ya je ya ga wane ne ma za a kai wa.
Eh, ai shine, ai dama ai shine darasin. Ai shine darasin. Ai shine muhimmancin imani da annabci din kenan. Hasken annabcin kenan. Dan a nuna mana yanda darasin yake. Dan a nuna mana yanda darasin yake. In ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ta yaya za mu samu wannan ilimin? Ta yaya za mu samu wannan ilimin? To haka wannan ya nuna mana mu aminta da Allah. Mu aminta da Allah da abinda manzon Allah da manzonsa suka gaya mana sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya nuna muhimmancin kada mu wato kada wato mu raina al'amarin kyauta da ciyarwa saboda Allah, da kuma cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. Kuma anfaqtum min khairin fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka bayar na alheri Allah zai maye shi. Zai maye shi. Na ba ku labarin wannan da malamin mai ba da labarinsa a Madina ko? Wani bawan Allah ne kullum shi in yayi sallar asuba a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ne yake zama sai gari ya waye sannan ya tafi gida. Wataran sai yana zaune sai bacci ya ɗauke shi, sai mafarki mala'iku biyu sun zo sun sauko suna bin mutane da suke cikin masallacin, wanda duk suke idan su biyu ba bacci suke ba. Sai a ce a hura masa wata hoda, sai ya hura masa, sai a ce ga wannan, sai su je, sai ya hura masa, ga wannan, sai ya hura masa, sai ga wannan. Ce wannan bawan Allah da ya wannan mafarki sai da ya zamanto wani hanshakin mai kuɗi a Madina, kuma dukiyarsa mai albarka don waƙafai ya rinƙa yi.
Daga cikin waƙafansa ma har yana daga cikin wanda ɗaliban jami'a islamiyya in sun gama karatu, duk wanda ya gama karatu zai ba shi riyal 3,000 don ya yi jigilar littattafansa, don a ɗaukar masa littattafansa zuwa garinsu, zuwa ƙasarsu. Inda kawai ka je da takardar ka cewa ka gama, zai baka riyal 3,000 don ka yi jigilar littattafai. Banda waɗanda kuma talakawa da aka ɗauki nauyinsu. Kuma shi haka kawai bai san ta inda kuɗin ya zo masa ba. Wannan mafarkin da ya yi shine albarkar da Allah ya sanya ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam a jijjifin su wayewar gari. Amma munan sai ke ta yawo, kowa da sassafe yana ta bacci, mai shago a rufe, duk an rufe. Duk an rufe, ana ta baccin safe. Lokacin kuma ake ta raba arziki, ake ta ba da albarka. Kaga duk irin waɗannan suna daga cikin abubuwa waɗanda suke na wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da al'umma a kansu. Yace Allah ka sanya albarkar al'umma ta a cikin jijjifinta, cikin wato asubanci yi da wuri. Da wannan bawan Allah aka naje a wani malamin mu yake ba da labarinsa, ya ƙi faɗin sunansa, bai faɗi sunansa ba. To amma kun ga, to irin wannan ne idan mutum ka tsaya akan gaskata abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za ka ga abin mamaki a rayuwarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu muwafaƙa da riƙo da sunnarsa, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu wajen kyauta da ciyarwa da bayarwa saboda Allah, da yin tawalu'u saboda Allah, da yin afuwa yayin da aka yi mana abu, da yin haƙuri, domin kamar yadda muka karanta muka ga waɗannan hadisai da suka zo inda suke nuna mana irin waɗannan makarimul akhlaq. To kira sallah, akwai tambayoyi ko kawai mai addu'a? To a kira sallah sai ayi addu'a, sai ayi tambayoyin sanin.